Ya yi jihadi hakka jihadillah, iya abin da Allah ya hore shi, har ya koma zuwa ga Allah. Tsira da aminci Allah tabbata ga Annabi Muhammad da halayensa tsarkaka da sahabbansa masu daraja da wanda suka bi hanyar su har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu sani a cikin haka ne za a samu tsira duniya da lahira. Allah ta'ala ya ce: wa yunajji Allahu alladhina taqaw. Allah ta'ala zai tseratar da mutane waɗanda suka yi takawa, bi mafazatihim la yamassuhum su. Allah ta'ala zai ba su tsira ta yadda duk wani mummunan abu ba zai same su ba a ranar alkiyama, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Ƴan uwa musulmi, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: yatba'ul mayyita thalathatu. Idan mutum ya mutu, abubuwa uku suna raka shi zuwa makabarta. Fayarji'u ithnan, biyu sai su dawo daga inda aka binne shi, wa yabqa ma'ahu wahid, ɗaya kuma zai zauna tare da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace: yatba'u ahluhu wa maluhu wa amalu. Wanda za su yi masa rakiya su ne ahalinsa da dukiyarsa da kuma abin da ya aikata na ayyuka. Fayarji'u ahluhu wa maluhu, amma da iyalansa da dukiyarsa za su dawo su ƙyale shi a inda ya kwanta. Wa yabqa amalu, aikinsa kuma shine zai zauna tare da shi. A cikin littafin Mustadrak na Imam al-Hakim ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: likulli insanin thalathatu akhilla. Kowane mutum yana da masoya guda uku waɗanda yake son su. Likulli insanin thalathatu akhilla, kowane mutum yana da masoya guda uku waɗanda yake son su. Amma khalilun, ɗaya daga cikin waɗannan masoya, fa yaqulu, kullun yana cewa da shi a koda yaushe: ma anfaqta falaka, abinda ka bayar shine fa rabanka. Ma anfaqta falaka, abinda ka ciyar, abinda ka bayar shine fa rabanka. Yana maka tuni, yana maka wa'azi a kullum. Wa ma amsakta, abinda ka aje baka bayar ba, falaysa laka, ba fa rabanka bane, ba rabanka bane. Wadhalika malu, wannan dukiyar mutum kullum sai ta yi masa wannan wa'azi. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. A kowace safiya sai dukiyarka ta yi maka wa'azi. Me take gaya maka? Ma anfaqta falaka, ya kai bawan Allah, abin da ka ciyar, abin da kai alheri shine fa naka, shine rabanka. Wa ma amsakta falaysa laka, abin da ka aje ba naka bane. Wannan shine dukiyarka, kullum tana gaya maka wannan wanda kake so. Wa amma khalil, masoyinka na biyu ko abin da kake so na biyu, fa yaqulu, zai ce da kai a wata rana, shine ranar da za a tona kabari a saka ka, sai ya ce: ana ma'aka, a yau ina tare da kai. Ana ma'aka, yanzu ina tare da kai a yau. Fa idza ataita babal malik, ranar da zaka je ƙofar da zaka gana da ubangijinka, taraktuka, daga nan kuma shikenan zan ƙyale ka, wa rajat, kuma in dawo gida. Fa zalika ahluhu wa hashmu, sune iyalanka da kuma waɗanda suke goya maka baya, suke rufa maka baya. Duk wanda yake tare da kai na iyalai da masu rufa maka baya, a ranar da yanzu suna cewa da kai: nahnu ma'aka, mu ai naka ne, muna tare da kai. Yanzu suke gaya maka haka, amma ranar da za a sa ka a kabari za su ce da kai: to in ka je bakin wannan waje, in ka shiga, dama rakiya za mu yi maka, to mu za mu dawo gida mu ƙyale ka in ka je zuwa ga ubangijinka. Shine almalik, sarkin sarakuna ke. Wa amma khalilun, amma masoyinka na uku, fa yaqulu, shi kan yana cewa da kai: ana ma'aka haythu dakhalt, ina tare da kai a duk inda ka shiga, a duk inda kake. Wa haythu kharajt, duk inda ka je ina tare da kai. Fa zalika amalu, aikinka kenan. Fa yaqulu, amma dan adam sai ya riƙa gaya wa aikin, sai ya ce: in kunta la ahwana thalathati alayya, kai ɗin nan kai ne wanda kake koma baya a cikin waɗannan guda uku ni yanzu a wajena. Yanzu damuwata su ne dukiyata da iyalaina, kai kuma Ai ko kula ka ba zan yi ba, baka da kima a wurina irin na me, irin na iyalaina da kuma dukiyata. Zai faɗi wannan ko da da lisanul hal ne, ma'ana yana nuna haka nan ba za su iya taimaka maka da iyalanka da dukiyarka. Bal ma iyalanka abin da za su yi shine in an dawo gida, abin da ka bari ɗin nan dama wanda aka ce ba naka ba ne, sai su raba, dan su ka bar wa dama, kai mai ajiya ne, mai gadi ne. Sai su zo su raba, watakila ma su yi rigima ciki suke. Amma alherin wa kake wa? Kan kake wa. Su ai ba sa damuwa da abin alherin ka, su buƙatar su ka ajiye musu abin da za su ainihin ji daɗi. Shi yasa Allah ce inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Watakila daga cikin iyalanku, matayenku da 'ya'yanku za su iya zama abokan gaba gare ku, sai ya zamo ka hankalta a yanzu kayi abin da zai amfane ka a ranar da ba za su iya maka komai ba. Amma dukiyarka kuwa dama dai da kake cewa ta wace, ya ce a'a, ma anfaqta falaka, taka shine abin da ka bayar, abin da ka ciyar, abin da ka yi alheri. Amma abin da ka bari baya ba naka ba ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Muslim daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaqulu al-abdu mali mali. Zaka ji mutum yana kullum faɗa dukiyata dukiyata, yana nufin abin da yake da shi na kadara, gidaje, gonakai, wane ne, account, abin da ya aje naka ne. Eh, haka kake faɗa, mali mali, dukiyata dukiyata. Sai manzo Allah ya ce a'a, innama lahu min malihi, haƙiƙanin dukiyarka a cikin abin da kake cewa naka ne shine ma akala fa afna, abin da ka ɗauka ka ci a bakinka ka amfana jikinka ya ƙarfi, to shine naka. Wa ma labisa fa abla, ko abin da ka sa na riga ta tsufa a jikinka ka amfana, ita ce mai taka. Aw a'ta faqtana, ko abin da ya bayar na sadaka ko na alheri sai yayi ajiya, shine faqtana, ya ajiye a lahirarsa, shine naka a cikin dukiyarka. Wannan abubuwa guda nawa? Uku. Ma akala fa afna, abin da ka ci naka ne tunda ka ci a jikinka. Ma labisa fa abla, rigar da ka saka kai amfana taka ce. Wa ma anfakta, da abin da ka ciyar na dukiya, faktana, kai ajiya a lahira, su ne naka. Sai ya ce wa ma siwa dalika fa huwa darimu dariku linnas, wanda ka bari ba naka ba ne, na mutane ne, su ne wanda za su gada in ka ainihin mutu. Kenan kaga kana amfana ne kadai da dukiyarka a iya abin da kai a rayuwarka ka amfana. In ka tafi kabari ba zai maka amfani, dan za su juyo su ƙyale ka, ba wanda zai zauna tare da kai, ba a sa dukiyarka a cikin kabarinka. Sai abu na uku wanda yake tare da kai a koda yaushe shine aikinka, ko alheri ko kuma akasin alheri. Kuma wannan aiki shine wanda zai zauna da kai a kabarinka, shine wanda za a tashe ku tare a ranar alkiyama, yana tare da kai, ba zai rabu da kai ba. Shine wanda duk inda aka tsaya da shi za a tsaya a ranar alkiyama. In aka aje mizani na auna ayyuka, ai shi da ma za a auna, yana tare da kai. Idan aka zo tsallake siratsi, za a tsallake ne gwargwadon aiki, kamar yadda Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Kana da aiki mai kyau to ka wuce, ba matsala. Kana da matsala aiki, kana da matsala a siratsi. Shine wanda zaka samu rabo da shi, ko dai na aljanna ko akasin haka. Aikinka shine ma'auni na rabonka na lahira. Shi yasa wasu daga cikin magabata suka ce bayan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala man kafara fa alaihi kufru, wanda ya bijire wa Allah kansa abin zai dawo, fa alaihi kufru, Allah ba zai cutu da komai ba. In kai wa Allah da'a, kanka kaiwa. An ka bijire wa Allah kace ba za ka bi Allah ba, kanka kaiwa. Shi Allah ba abin da zaka amfani shi da aikinka, kanka zaka amfana. Man kafara fa alaihi kufru, sai ya ce wa man amila salihan, amma wanda ya aiki nagari, aiki mai kyau, fali anfusihim yamhadun, suna wa kansu shimfiɗa ne, shimfiɗar da za su kwanta a kanta a rana da za a sa su a kabari, shimfiɗar da ita za su yi matashin kai da ita a cikin kabari, shimfiɗar da ita ce wacce za ta ɗebe musu kewa a cikin kabarinsu, kamar yadda manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce idan an sanya mummuni a cikin kabari, aikinsa zai zo gare shi yayin da ya kwanta. Idan ya zo masa, in mutumin kirki ne mummuni, zai zo a cikin kama mai kyau, a cikin hai'a mai kyau, ta yanda in ya gan shi zai ce da shi Kai kuwa kana kama da wanda yake albishir da alkhairi, wane ne kai? Saboda ya zo masa cikin kamala, duk wanda ya zo maka cikin kama mai kyau zaka ji hankalinka ya kwanta. Wane ne kai wannan da ka zo min haka? Fa yaqulu ana amaluka salih, ni ne aikinka na gari, na zo in taya ka zama, na zo in ɗebe maka kewa. Yace abshir billazi yasurruk, na zo in maka albishir cewa me? Cewa hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan ce ranar da aka baka labari, gani nan na zo in taya ka zama. Amma idan mutumin banza ne, kafiri, fasiki, munafiki, to zai ga mutum ya zo cikin mummunar kama wanda zai tayar masa da hankali, ya ce kai kuwa alamar ka ba mai kyau bace, wane ne kai? Ba alamar alheri tare da kai. Sai ce ana amaluka alkhabith, aikin ka ne da kai shine na zo in zauna tare da kai. Saboda haka in wa musulmi, wannan aikin da muke yi a duniya shine abokin zaman mu a kabari, wannan aikin shine abokin tafiyar mu har zuwa ƙarshe. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya ce hadisin a Sahih Ibn Hibban daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mayyita idza wudi'a fi qabri, idan aka sa mamaci a kabarinsa, innahu yasma khafqa nihali, idan za a tafi bayan an binne shi yana jin ƙarar takalmin wanda suke tafiya, hina yawalluna anhu. Fa in kana mu'minan, idan mutumin kirki ne, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi aikin alheri, fa kanat sala inda ra'si, sallah za ta zauna kusa da kansa, wa kana sawm an yamini, azumi a damansa, wa kana zakka an shimali, zakka a hagun dinsa, wa kana fi'l alkhairati min as-sadaqati was-silati wal ma'ruf inda rijlai, ayyukan sana alkhairi na sadaka da sada zumunci da ayyukan alkhairi zai tsaya wajen kafarsa su kewaye shi baki ɗaya. In an zo yi masa tambaya za su ba shi kariya, za su taimake shi, za su ɗebe masa kewa. In an zo ta hanyar sallah za ta ce a'a, ai gani nan yana yin sallah. In an zo ta wajen hannunsa, zakka ta dama ce ina yi, azumi ya ce kowane zai bashi kariya. Saboda haka zai kwanta cikin aminci. Amma in ba na kirki ba ne, in aka zo ba abin da zai bashi kariya a cikin kabarinsa. Wannan yake nuna maka lalle aikin alkhairi da muke a duniya za mu samu wato alherinsa tun a kabari, sannan kuma har izuwa ainihin lokacin hisabi da kuma ainihin lokacin da za a shiga aljanna. Kamar yadda aikin alheri da shi ne ake ba da aljanna, da shi ne za a yi kira ranar alkiyama, a yi shela a ce ku zo, wanudu, a yi kira a ce an tilkumul janna, ga wannan ita ce aljanna da ake ba ku labari a duniya. In kun gane da idon ku sai a ce uristumuha, yanzu an ba ku ita, an gadar muku ita, bima kuntum ta'malun, saboda aikin da kuke a duniya. Kenan kaga aikin nan har a kai ƙarshen zango na lahira kana tare da shi tun yanzu har kabarinka har kuma zuwa ƙarshe. Allah ya ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihat, ayi albishir ga masu imani da aiki na gari, anna lahum jannat, cewa suna da rabo a gidan aljanna, suna da rabo a gidan aljanna. Allah ya aje musu aljanna wadda yake tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana ƙarƙashin ta. Saboda haka wannan hadisai da muka karanta a wannan tunatarwa ta yau ya ishe mu ya zama wa'azi gare mu. Kai yanzu da ka ji wannan daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanne zaka fifita a cikin guda uku nan da kake so? Iyalanka ko dukiyarka ko kuma aikinka? Idan kana da hankali, ko shakka babu, ba sai an faɗa ba, wannan aikin da zai zamo maka gata tun a duniya har kuma zuwa shiga aljanna shi zaka fifita. Ƴan uwana, wannan shine saƙonmu a wannan huɗuba tamu na cewa lalle mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun inganta ayyukanmu saboda amfani da zai yi mana tun a nan duniya, saboda aikin alheri yana da tasiri tun a nan duniya kafin mu shiga kabari. Kuma a lokacin da muke da matuƙar buƙatar taimako, a lokacin aikinmu na alheri zai zamo mana yayi mana amfani. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ayyukan alheri. Allah ta'ala ya ba mu ainihin tunani da komawa cikin hayyacinmu, mu riƙe abin da yake shine alheri, mu fifita shi akan abin da ba shine mafifici ba a rayuwarmu. My brothers and sisters in Islam, today in our sermon we reminded ourselves about a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam reported by Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, whereby he says the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam says three things follow the deceased to his grave. The two return back and he is only left with one of these three things that remains with him.
He will be followed after his death to his grave by his family and his wealth and his deeds, whether good or bad. And at the end of, after burying him, the two returns back, and then he's left with only one. That is his family and his wealth return back, because he cannot be buried with his family or his wealth. They return back while his deed remains with him in the grave. My brothers, this hadith reminded us of a fact that we are living in this world and we interact with these three things. That is our family, our wealth, and then our deeds. And we should remember that the Prophet ﷺ has reminded us that only one of these things remains with us in our grave, that is our deeds. Therefore, the hadith clearly stated that a person who understands what is better for him always try to put in his mind what is going to remain with him in the grave, and not only that, but also follows him up to the day of Qiyamah, whereby he is going to be accounted for that deed that he did in this world. His family returns back, also his wealth is not buried with him, but his deeds remain with him in the grave. Brothers and sisters, we can see that clearly our deeds are the best thing that we should hold very fast and try to make sure we have put it forward, not the other two, not the other two, our family or our wealth. We should not take chance and then only give account of what we care of in this world of the family and the wealth. But let us remember that our deeds are very important because are more important because they follow us to our graves and then they follow us in the Qiyamah, whereby we are accounted for that what we have done in this world. And then at the end, we are also awarded Jannah by our deeds, as Allah Ta'ala has mentioned, وَنُودُوا أَن تِلْكُمُ الْجَنَّةِ. On the day of Qiyamah, Allah Ta'ala will make an announcement that this is the Jannah which you have been told in this world. أُورِثْتُمُوهَا, now you have been given, go and inherit the Jannah, بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, because of your deeds. That means our deeds are the things that we're going to be given Jannah because of it. And also Allah Ta'ala says that He's going to give us Jannah because of our deeds. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ كَانَتْ لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا. Allah is going to give us Jannat al-Firdaus because of our deeds after our Iman. Therefore, we should remember this and try to make sure that we have done very good deeds in this world so that we have it in our grave and also it follows us and then help us in on the day of Qiyamah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عما سواك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.